Farko sunana Abdulrazak Isyaku, wanda aka fi sani ne da Dar, da ke kasuwar Fanteka Tsohuwa. Eh, gaskiya ni sana'o'ina suna da yawa. So na farko na iya furnitures, kuma na iya carving. Shine irin royal chair ɗin nan da ake kawo mana su daga Turai, kujerun sarakuna. So da dai farko ina bin wani abokina ne, ina zuwa inda suke yin wannan abun, shine Umar Furo, wanda aka fi sani da Umar Furo Furnitures, wanda yayyensa su ne ginshiƙin koyon wannan sana'an nawa. Don yayyen nasa su ne suka koya ma maigidana ma wannan aikin. Kuma ni ba wai ina ƙarami ba ne na zo na koyi wannan aikin. Da girma na ina samun kuɗi, ba wai ba na samun kuɗi ba. Kawai na ga ya dace a ce na ƙara girman sana'an nawa, tun daga irin kujerun mata na zama a tsakar gida da sauransu. Sai na ce to bari in ƙara ma sana'an nawa girma. Sai na zo ina koyon wannan sassaƙan.
To kai akwai 'yan uwanka masu da kake tallafa koyawa na sana'a ko kawai?
To ni aƙalla ba ƙasar ba na koyar da yara, gaskiya ba zan iya ce maka ga yawansu ba. Dan daga cikin yaran ma akwai wani kurma, kurma ne baya ji, bai ji. Amma cikin hukuncin Allah da taimako, in wani abun bai gane ba zai rubuta mun. Idan ya rubuta mun sai na fahimci me yake nufi da wannan. Kuma shi wannan kurman da tela ne, sai yake ce min baban shi gaskiya bai son aikin tela, shi ga abin da yake so. Yana son a kawo shi ya zo ya koyi wannan sassaƙe-sassaƙe na royal chair da sauransu. Kuma cikin hukuncin Allah na zo na yaye shi, yana ma can Abuja wani kamfani yana aiki.
Yanzu ga masu kallon wani irin tallafa musu, irin nau'i na ka ce kujerun ma sarakuna, irin nau'in kayayyaki da kake gabatarwa?
Eh, in akwai masu muradi, in sha Allah ƙofa buɗe take. Ko kuma mai son aurar da 'yarsa, duka ba abin da ba za mu iya yin shi ba.
Sake faɗan sunanka da
Farko sunana Abdulrazak Isyaku, wanda aka fi sani da Dar, Dar Carpentry and Carver, wanda ke zaune a Fanteka layin masallaci Enugu Road, rumfa 1571, layin masallaci. Ni ba ɓoyayye ba ne, duk wanda ya ce yana neman Dar, to Dar guda ɗaya ne a Fanteka. Kuma ni ne PRO kafintoci. 080 33 620391 ko kuma 080 24 28 0550.